A rayuwar arewa, a rayuwar arewa, a rayuwar arewa wasu garkuwa suke yi da mutane.
Na so a ce ba mu rasa shanunmu ba, da na baka ƙwaryan nono guda.
Na yi tsammanin ma cewa zaki mata aure ce.
Aure kuma?
Kwarai kuwa, na san al'adar ku akwai yin aure da wuri.
Eh, na taɓa yin aure. A lokacin da na koma gida goyon ciki, mijina ya tafi hanyarsa ta komawa mashekari, maciji ya sare shi. Bayan abokanan shi sun dawo da shi gida, bai daɗe ba ya rasu.
Allah sarki, yanzu ina abin da kika haifa yake?
Ai bai zo da rai ba.
Rayuwar arewa, to shin wai rayuwar arewa. Rayuwar arewa, rayuwar arewa, rayuwar arewa, wai wace rayuwa muke yi? Rayuwar arewa yau dai sai kisa ake yi.
Gaskiya rayuwar nan ta yanzu wallahi ta yi tsada, ana fama, ana wahala. Yanzu nan ni da ke zanne nan ma da provision ɗin nan, sai ka ga yau kaza ya yi tsada, kaza ya yi tsada, ga fama da jama'a, abubuwan da ya duk gasu nan sun yi yawa.
To ai ku ina gaya ma ku dole ma a karya ku. To ai masu aikin albashi, ina gaya ma, an mutum za ka samu an yi wata 3, 4 nawa ba a bashi albashi ba, dole ma ya zo gurin ku riƙa cin bashi.
Ga wa'yan bashi.
Aha.
Kai dai.
Wallahi ka
Kai da ka taka ji da Allah. Ni abin da kuke ma ɗaga min hankali a rayuwata ma yanzu, wallahi tallahi, da na shiga gida in dai na ji akwai 500 to na samu sauƙi, amma in ba 500 ɗin nan ido na gam ake kiran sallah, amma kuma in ba 500 na kwakwo.
Ga mu ko ba za mu ce mu ba mu ce ko ni yanzu sai dai mu gode ma Allah.
A dama mu ma ai mun gode ma Allah.
Kuma haka ne.
To wai bambancin abun kuma nake zo lafiya a nan. Ka je dan musu ka ga yadda suke fama da tashin hankali, gaban ka za a kashe na kashe a ɗauki na ɗauka. Ka je ba tsare ka ga yadda suke fama, a kashe na kashewa, kana sallah za a kashe ka, a kashe ka a ɗauki na ɗauka, a kashe ɗan uwanka a ɗauki na ɗauka, gaban ka kana kallo. Ko da ke ni abun ma da sauƙi ma ni. To ban da kowa daga ni sai uwata sai buhun masara ɗaya ya rage mu. Haka ko kuma an gani aka ce suna tausayin tsofaffi, kila ma ko wani jin kai ne Allah ya aza musu na tausayin tsofaffi shi ta ba su ɗaukar su.
Kai dai, kai dai.
Wa ga maka ba su ɗaukar su?
Mu muna baka shawara ne a matsayin mu na abokanka. Baka tunanin cewa akwai wasu irin a cikin mu haka dai wanda ya wani harkar kidnapping ɗin nan?
To abokina, in ma ka shiga harkar na ai ban sani.
A ni ba daga ciki. Ni kawai abin na ce ma baka tunanin cewa ka san an ce da an ce a zagaye da kuke gaba ɗaya. Amma ba za ka sani.
To shikenan, amma kake da haka in bancin ku ai kurnawa san kuma in ba dan kundalo ba ne zo kwanan nan. Abokina ga yana, in ba shi ba ne zo kwanan ke bai sani ba.
Kai dai ka iya bakinka.
Mu gaisa.
Oh, da shi kadai za ka gaisa, mu za ka gaisa da uwa.
Ma ne san ba mu gaisa da
To shi kenan, babu damu. Ai bu ga
Amin, amin.
Sannu baffa.
Yawa, yawa ci.
Kana jin jiki baffa.
Ya zan yi?
Ina bacci ka samu?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Baffa, ya jikin naka?
Jiki da sauƙi likita, sai dai matsala ta ita ce har yanzu idanun nan suna yi mana nauyi wallahi.
Kar ka damu, a hankalin Allah ya yarda komai zai warware.
Sannu likita.
To, in ga abincin na kawo muku.
Ikon Allah kenan. Sannu da ƙoƙari ka yi kai ce kenan kullum abinci, kullum sai ka kawo mana abinci tutur, baka gajiya likita. Kai kullum haka kake tutur.
Wallahi na babu komai, yi maka ne.
Ikon Allah, to an gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode likita.
Mun gode. Allah biya.
Kin ga likita mutumin kirki.
Zan koma.
To mun gode likita.
Mun gode likita, Allah ya saka da alheri.
Allah shi biya.
Ubangiji Allah ya saka da alheri kaji. Allah saka da alheri, mun gode.
Yanzu 'yan ta'adda sun hana ko guda guda.
Rayuwar Arewa, to shin wai rayuwar Arewa.
Wai kai, kana ji abin da Usman ke faɗa?
Kai, ni fa abin nan ya ƙona man rai kawai idan dai ana cikin mutane ne.
Wai duk ganin da muke mai, ashe aikin da muke magani yake kamar gaban zane. Duk abin da muke magana kamar mun yi kaurin suna, mun ji duk inda muke bukatan mu je, ashe magana yake shi kan irin shi buhun masara shi ma ba zai taɓa irin shi kayan shi ma ba su taɓa.
Shi wai yana
Ka san me zai faru? Dole sai mun yi abu, dole sai mun yi abu guda anan. Sai mun tabbatar mai da cewa duk abin da yake magana kai labari ne. Sai mun wannan buhun masarar da yake takama da shi da wannan mahaifiyar tashi, to dole mu taɓa mahaifiyar shi mu sama da ita, ina ga.
Kana ji, idan aka taɓa mahaifi, ba mahaifiyar kaɗai ba, kana ji, kayan su ma in muka taɓe ta sai an sai da gidan nan da buhun masaran ma sannan a je a an so ta, saboda in ba haka ba aka nuna mashi zai ci gaba da yi mu wannan dan ganin ne.
Good. To ai yanzu muna iya yi mai wani abu kawai mu dan daga mai irin saboda yana irin kaman aboki haka, amma wannan buhun masarar da yake magana akwai ya dai faɗa akwai ko yana magana ko ba zai ɗauku ba. To mahaifiyar za mu fara ɗauka yanzu.
In aka ɗauke dole kaga a kai buhun masara.
Dole ma abin da muke so ka ɗauki buhun masara ya je kan mushi, dole sai an saida shi. Abin da zai faru ko kenan. Amma ka san me zai faru? Zan kira oga a waya.
Lafiya lau, kana ji, bari in kira Hafsat, kamata yayi a yi da ita saboda kaga mace ce za a ɗauka.
Yawa yawa, ka kira Abin da zai faru kenan.
kaga sai ta fita da ita.
Yanzu ka san me mu yi wurin nan saboda ka san mutanen kari irin.
Yawa.
Ya ne mu je. Shine.
Rayuwar Arewa wai. Rayuwar Arewa, rayuwar Arewa.
Aw, alaika salam Yusuf. Wallahi ko ina nan ina dan wani aiki ne, ka zauna mana.
Ke kadai abinci.
Wallahi ko.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ya gida Yusuf? Ya office? Ya lau, ya aiki kuma?
Ya ciwa ne al'umma kuma?
Kai, alhamdulillah wallahi.
Wai Allah in tambaye ki mana Khadija. Ya labarin soyayya ku da ta Sadiq?
Allah ya sa na Ha, tana nan mana, wallahi tana nan Yusuf.
Anya ko tana nan soyayya nan ka?
Me ka gani?
Ai baki san wani abu, wai shekaran jiya na zo zan yi taki na zan je lab. Daidai kan taga wai sai na ji ne ma yar fulanin nan wai alƙawarin wai zai kawo musu ziyara. Yanayin firan ma yanayin kamar soyayya, sak kamar suna soyayya. Kuma na san ba ki da labarin wannan.
To Yalwa, alhamdulillah, kin ga babban ki ya ji sauƙi. Yanzu za mu sallame ku zuwa an jima kaɗan sai ku tafi gida.
Ai kuwa mun gode likita, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode ƙwarai likita.
Zan kawo maki ziyara garin ku insha Allah.
Ai ni babu abin da zan ce maka sai godiya, Allah ya saka ma da alkhairi.
Zan yi kewar tafiyanki. Amma babu komai, zan samu lokaci zan zo in kawo maki ziyara. Yanzu ga wannan. In kin fita? Ga wannan magani ne, in kun fita ki anshe shi ki ringa amfani da shi ko da yaushe ko? Na gode ƙwarai.
Bari mu je mu jira.
To shikenan, na gode.
To yayi kyau. Dr. Sadiq ɗin?
Rai ko shi da kanshi yanayin labarin soyayya ne sak suke yi. Kuma na san baki san da wannan labarin ba.
Na gode Yusuf.
To amma shawarar da nake son baki ɗaya ce ba biyu ba. Gaskiyar magana in ka tsaya kallon ruwa kwaɗo zai miki ƙafa.
Na gode Yusuf.
Rayuwar Arewa, to shin wai rayuwar Arewa, rayuwar Arewa, rayuwar Arewa, rayuwar Arewa, rayuwar Arewa, wai wace rayuwa muke yi?
Assalamu alaikum. Ina wuni? Ina gajiya. Ibrahim, yau dama wallahi neman ka nake. Wallahi dama Ibrahim ina neman ka.
To alhamdulillah, gani kin samu na sanga.
Wallahi Ibrahim, wata tambaya ce nake so in maka akan Dr. Sadiq. Wai dan Allah ko ya faɗa maka na masa wani laifi ne? Baya kira na, kuma idan na kira shi baya ɗaukan wayana. Ƙarshe ma sai ya ce min yana da abin yi.
Ai dama na san su tsuntsu ne, kuma yakan canza sheƙa wani lokaci daga nan ya koma nan.
Kamar ya?
Kamar yadda kika ji na faɗa miki, ina nufin Dr. Sadiq. Ai Dr. Sadiq ya canza sheka, ya koma wurin wata babban latina ballagaza 'yar Fulani wadda take jiya a asibitin nan.
Kai, ƙarya ne Ibrahim. Ni da Sadiq zai yaudara? Wallahi bai isa ba. Dan Allah ka gwada min ɗakin da suke.
Ga ɗakin da suke can.
Ina zuwa. Bara in zo.
Rayuwar arewa, rayuwar arewa.
Baiwa Allah lafiya. Kin zo kina ta doɗe hanshi kamar kin zo gurin mushe.
Ai gara mushe da ku nan sai wari kuke yi. Kun kawo mana wannan rubabban tsohon baki ɗaya wari yake yi. Dukkanin ku wari kuke yi.
Wake washe irin yar banzar yarinya shefu tsararriya mara kunya, ha? Ki zo ki same mu ki she muna wari. Wannan yarinya da ganin ki kowa ma ya san gidanku ba a koya miki tarbiyyar arziki ba, yar banza. Babu babba a gidanku ne dan ubanki?
Ke wallahi in ban da wannan marar lafiyan da yake kwance a nan da sai na sharara miki mari. Dan kuko da yake ai dan kuka shi ke ja ma uwarsa jifa. Ke kuma ki fita daga hanyar mijina Dr. Sadiq, saboda akan shi zan iya aikata komai wallahi. Idan kunne ya ji to gangar jiki ta tsira.
Amma wannan yarinya akwai ɗebabbiyar albarka. Yar banza ki dunkule kullu mai kama da gajeren wando.
Hello? Kana ina ne? To ina nan daidai mangwaron nan na nan bayan gari ina jiran ka. Eh, tun da kana kusa eh. To sai ka zo.
Rayuwar arewa, rayuwar arewa, rayuwar arewa babu abin da ban ga ta haɗa ba. To mai zaman jiran kashi an mai tsoka cikin arewa. Kuma ga waɗansu na tafe sai zalunci suke dasawa. A rayuwar arewa kai da mazaunin ka kake rasawa. Kuma ga masu garkuwa.
Ashe kana kusa.
Wallahi wallahi ina kusa. Tsakanin yi wa minka ba sai wani jikin ka. Allah sa da alkhairi.
Alkhairi ne wannan kiran da nema alkhairi.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah sa.
Komai. Ba komai yasa ka ji na kirawo ka ba. Ka gane ko? Wata harƙalla ce.
Haka kenan.
Yawwa, harka ce ta samun kuɗi, business ne. In ka ji za ka iya yi, za a samu kuɗi.
A to inda za a samu kuɗi, faɗa mun za a yi.
Kuɗi over ma za a samu kuɗi.
Ko me za a yi shi?
To shi kenan. Ina son a cikin wannan garin duk wani wanda ka ji ya sai da dabbobi ko ya sai da gida haka ko gona ko kuma wasu ne mahaifinsa ya rasu aka ba su gadon su suka raba, wani ya sai da nashi. To a babban abin da nake son kawai ka riƙa yi man bincike akan shi kenan. Duk in ka ɗure haka kawai ka zo ka same ni ka gaya ma, dan na san za ka iya. So nake duk inda ka ji ɗure an yi guda kawai ka kira ni ka gaya ma.
Kai. Yanzu kana tunanin cewa idan aka kama muna wannan haka me zai faru da mu?
Ba wani tashin hankali, ba wanda zai kama mu insha Allah, saboda asirin mu da za mu wannan abu. Ba wani wanda zai abin nan ɗinmu bari har ta kai ga kamu. Kuma maƙudan kuɗi zan biya ka duk watan duniya in ka ji za ka iya. ₦100,000 zan baka.
100,000?
₦100,000 duk watan duniya haka za ka samu.
Wannan aikin yi ne, amma duk da haka zan yi shawara. Akwai wani aboki na nan yana da son kuɗi sosai, zai iya komai saboda kuɗi. Da haka zan shawarce shi, aikin tare da shi zan yi shi.
Zai iya. To tun da kana tunanin zai iya, ka je ka same shi sai ku tattauna a tsakaninku. Yanzu ka yi karatun ka gama, bai wuci ma in ka samu aikin sai riƙa biyan ka ₦30,000 ba, dubu arba'in.
A gaskiya magana ka abin duba ce. To zan shawarce shi sai maga abin da ya kamata.
To shi kenan, ka shawarce shi. In ka shawarce shi abin da kuka yi sai ku zo, sai ka kira ni, sai ku zo tare da kai da shi sai ku same ni.
To shikenan, ba damuwa. Ai nan bai ita ce wadda ka bani, wadda ka kira ba?
Ita ce dai wadda na baka, wadda na kira.
Shikenan. Ya na shawarce shi, insha Allah zan same ka sai mu magana sai mu tsara yadda ya kamata ya Allah.
To shi kenan, na gode.
Masha Allah.
Sai mun yi magana.
Insha Allah ko
Sun dira ko ina sun bullo, damfara Suke yi macutan mutane. A rayuwar arewa, a rayuwar arewa, a rayuwar arewa wasu garkuwa suke yi da mutane.
Wai me sana'a daddy?
Ta ai kai ki tambaye ni sana'ar daddy.
Burin ki ya cika. Kin sa mommy za ta kori siyarwa ko? Kin yi kuskure.
Kin san amarya sa bari a kai sadakinta. Yanzu dai ina ya kuma.
Mu ba ma barin alama ko a cikin buge ta muke. Saboda ana yabon mutum sallah ya mu gaza alwala.
Da ni ce fa. Da tuni na cire son juna a zuciya.
Shin wura wannan kai.
Rayuwar arewa noma kiwo ashe arewa.
Rayuwar arewa, rayuwar arewa, rayuwar arewa babu abin da ban ga ta haɗa ba. To mai zaman jiran kashi an mai tsoka cikin arewa, kuma ga waɗansu na tafe sai zalunci suke dasawa. A rayuwar arewa kai da mazaunin ka kake rasawa, kuma ga masu garkuwa in sun kama ka sirkewa. Sai an ba su dukiya da yawa kafin su yi sakowa. Sukan waɗansu za su wanke 10 biyar su yi sakawa. Mana masu damfara sako-sako suke shigowa. A rayuwar arewa za ku ga soyayya irin ta gwamma. A rayuwar arewa kala-kalar ƙauna nike faɗawa. A rayuwar arewa gulma munafinci ba su tsayawa. Rayuwar arewa babu abin da ban ga sun haɗa ba. Rayuwar arewa babu abin da ban ga ta haɗa ba. Rayuwar arewa, rayuwar arewa, rayuwar arewa babu abin da ban ga ta haɗa ba. To mai zaman jiran kashi an mai tsoka cikin arewa, kuma ga waɗansu na tafe sai zalunci suke dasawa. A rayuwar arewa kai da mazaunin ka kake rasawa, kuma ga masu garkuwa in sun kama ka sirkewa. Sai an ba su dukiya da yawa kafin su yi sakowa. Sukan waɗansu za su wanke 10 biyar su yi sakawa. Mana masu damfara sako-sako suke shigowa. A rayuwar arewa za ku ga soyayya irin ta gwamma. A rayuwar arewa kala-kalar ƙauna nike faɗawa. A rayuwar arewa gulma munafinci ba su tsayawa. Rayuwar arewa babu abin da ban
A sai fanke, a sai fanke. Wata rana na taho da fanke na, na hau titi ina ta tallana, sai talla nake ta yi da bakina. A sai fanke, a sai fanke, a sai fanke na ce, kai a sai fanke. Sai ga wata ‘yar budurwa kyakkyawa, kai da ka hango ta kaga son kowa.
Na tinkare ta zan yi tallata. Sai na ce mata, "Malama, a sai fanke, a sai fanke, a sai fanke, a sai fanke."
Dalla malam, ne za ka kama wani tallar fanke na baka ganka wani tsami daga dalla ware can.
A sai fanke.
Au, ba za ka kauce ba.
Ki kamara.
An mare ka ɗin.
In ki isa, ki ƙara mari na ki gani, ki ga abin da zai biyo baya. Kai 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 kai, ki ƙara mari.